Ka kusan cewa za ka iya amfani da wayarka wurin sanar da 'yan uwanka, abokanka da wayanda ka yarda da su a duk lokacin da ka shiga matsala? Idan dai har mutum yana da wayar shi a hannunsa, yana cikin hayyacinsa, a lokacin da aka kama shi, akwai dabarar da zai yi wurin sanarwa da 'yan uwansa da kuma wanda ya yarda da su cewa yana cikin matsala. Wani abun daɗi akan wannan abin shine, a lokacin da ka tura wannan saƙon, zai tafi ne har da GPS coordinate ɗinka, wato daidai inda kake a lokacin. Yawancin wayoyinmu na Android suna zuwa da GPS, wanda mutane da yawa suna kashe su, ba su san amfanin sa. Kan cika ku da surutu, yanzu zan tafi kan waya domin nuna muku yadda ake kunna wannan setting mai matuƙar muhimmanci.
Idan ka buɗe wayarka ka shiga settings, za ka duba idan kana amfani da MIUI, wato in kana amfani da wayar Redmi ce ko kuma Mi ko kuma Pocophone, in ka sako ƙasa za ka gani a cikin password and securities. Amma hanya mafi sauƙi shine ka zo nan search ɗin nan ka rubuta SOS. Kana rubuta SOS sai ka danna good, zai kawo maka wannan emergency ɗin, emergency SOS a sama. Kun ga ya bani location ɗin da na faɗa ɗazu. Saboda abin da yasa nake yin haka shine kowace waya da yanda UI ɗin da yake, wato user interface ɗin ta yake.
Idan kuka lura, za ku ga a wurin suna bayani ta yadda za ku kunna wannan feature ɗin. A wannan waya sun faɗi cewa idan ka danna power key so biyar, automatically wannan feature ɗin zai zama activated. Wasu wayoyin kuma so uku ake danna power key sannan za ka ta shiga emergency mode.
Sai in danna emergency SOS, zai ce bani wani bayani cewa shi wannan feature ɗin dole sai an sa number ko da ƙwaya ɗaya ne. Sai in danna add. Nan add zai kawo ni phone book ina, a nan zan yi selecting wanda nake so. Ina selecting wanda nake so, zai adding, shikenan ya gama.
Daga nan shikenan feature ɗin ya zama activated. Duk lokacin da mutum ke cikin matsala ya danna power key ɗin sau biyar akan wannan wayar, za ta tura wannan lambobin da kai selecting. Jazakumullah.